Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya ci bashi, babi na biyu. Zaune yake saman tabarma ya haɗe kai da gwiwa. Babu abin da yake ji sai kewarta da ke a zazzalar ruhin shi saboda rashin ɗaukar wayar shi. Wannan shine ya haifar mishi da fargaba. Idon shi ya canja launi, duk wata tsigar jikin shi ji yake yi ta miƙe. Ɗago kan shi yayi tare da gyara zaman shi. Tulun ya ɗauka da shaddodin da ya fito da su waje domin ya yi wanka ya duba. Kau da kanshi ya yi gefe, sannan ya ajiye almakashin da ke riƙe a hannun shi saman kayan. Ƙaramar wayar shi ya ɗauka tare da koma lalubo lambarta ya fara kira, amma ko yanzu kiran har ya tsinke ba a ɗauka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa Zaitun? Kina ina? Idan laifi na yi miki Zaitun, bai kamata ki yi min horo ta wannan mummunar hanya ba. Ya furta a bayyane. Alƙasim, wai ko lafiyanka ƙalau ko dai kayi gamo ne? Me ke faruwa? Kayi zaune a ƙofar ɗaki kana sumbatu. Wace ce Zaitun kuma? Duk a jere Umma ta yi masa tambayoyin nata. Kallon shi hannunta riƙe da tsintsiya. Goge zufan da ya tartso masa a goshi yayi. Muryar shi na rawa ya ce, ba komai Umma. Kamar ya ba komai? Har fa sallallami na ji kana yi kana kiran Zaitun. Sannan idan har ba komai, ta ya ma zaka tasa kaya mutane a gaba? Kai baka yi yankan ba kuma baka fita shago zuwa ɗinkin ka ba. Umma ta faɗi tana nuna shi da tsintsiya. Jiki ba ƙwari ya tashi ya tattara kayan. Alƙasim, yankan fa? Da ƙyar ya samu ƙwarin gwiwar faɗin, sai gobe zan yanka. Yanzu kaina ke ciwo. Kenan har shagon ka fasa fita? Umma ta ƙara tambayar shi tare da kafe shi da manyan idonta. Wannan karan saura ƙiris ƙwalla ya zubo masa don ta kusa kai shi maƙura. Shi yasa ya girgiza mata kai alamar e ya shige ɗakin shi. Umma baki ta riƙe ta ce, Allah ya yi maka maganin abin da ka ci karo da shi Alƙasim. Amma ni na san ruwa baya tsami banza. Daga nan ta ci gaba da sharar harabar gidan tana tunanin abin da ke damun autanta. Alƙasim yana shiga ɗakin shi ya rufo ƙofar, saman 'yar katifar shi ya faɗa ya kwanta rubda ciki yana kallon rufin ɗakin. Wasu hawaye masu zafi ke mashi zuba. Duk duniya idan an cire iyayen shi, babu abin da yake ƙauna kamar Zaitun. A iya sanin shi tana ƙaunar shi, amma gashi tun safe yana kiranta har yanzu bata ɗauka ba. Abubuwa marasa daɗi da dama zuciyar shi ke raya mishi yana kaucewa a hakan yana ci gaba da kiranta, amma babu alamun za ta ɗauka. Ajiye wayar yayi ya dinga rusa kuka, ko da raɗaɗin da yake ji zai ragu a zuciyar shi. Sai dai duk wani ɗigon hawaye daidai yake da ƙaruwar bugun zuciyar shi. Zaitun. Tunda ya Arhan ya fita, a hankali na ji wani bacci ya ɗauke ni. Momi ko sai faman kiran wayar Daddy take yi don ta faɗa masa abin da ke faruwa. Duk da ta san gobe ne ranar dawowar shi, amma rashin sanar masa babbar matsala ce don zai yi faɗa. Duk kiran da ta yi baya shiga. A ƙarshe saƙo ta tura mishi, sannan ta ajiye wayar, sai faman tofin addu'o'i take ma Zaitun da ke kwance tana bacci tana faman jera ajiyar zuciya. Tana fitowa daga aji, wayarta ta ɗauko daga cikin jaka, daddannawa ta yi sannan ta ƙara a kunnenta. Murmushi ta yi ta ce, "Assalamu alaikum, 'yar tsohuwa mai ɗan ƙoƙo." Daga ɗayan ɓangaren ta ce, "Ja'ira Rumana ce." Dariya Mima ta yi tana faɗin, "Kin cika daidai Nannata kuma takwarata." Nanna ta ce, "Ba dole in gano ki ba uwar tsiwa, yau ba a je makaranta ba?" Wace ni Nanna? Kin ganni a makaranta yau fa Litinin, ko Bature na tsoronta. Na yi kewarki ne kakus, shi yasa na kira ki in ji kina lafiya. Sai mun dawo zan shigo, ki ajiye mini abin daɗi. Dariya Nanna ta yi irin ta dattijawa tana tari ta ce, "Shawara kanya baki da amfani sai ci. To ai karatu lafiya, ki gaida ƴan uwanki, sai kun dawo. Allah ya baku nasara yayi albarka." Amin Nanna, ya jikin Zaitun ɗin? In ji Mima. Zaitun kuma ita bata tafi makarantar ba ne? Nanna ta tambaya. Zaro ido Momi ta yi don ta ɗauka labarin ya kai kunnen Nana, ashe bata sani ba. Shi yasa ta rufe bakinta don ta hargo abin da ya Arham zai mata idan ya ji ita ta faɗa wa Nanna. Rumana, tambayar ki nake, Zaitun bata da lafiya ne? Eh a Nana ta ji dama Mima ta ce tana soshe-soshe kamar tana gaban Nanna. Tsaki Nanna ta yi ta kashe wayar, mayafinta ta ɗauka tana faɗa, ta fita daga sashenta. Tana fitowa harabar estate ɗin ta haɗu da maman Arisha da Aida har suna haɗa baki wurin gaishe ta da ladabi. Amsawa ta yi ta ce, ku kuma ina za ku je? Tana musu wani kallon tuhuma. Nanna, asibitin gida za mu shiga, in ji maman Arisha, kanta a sunkuye saboda yadda suke girmama surukar tasu. Waye ba lafiya? Aida.
Jiki kike ji shi ya hana ki zuwa makarantar, in ji Nanna. Murmushi Aida ta yi don ta hango jaridancin Nanna ya tashi, sai sa ta ce, a'a Nanna, daman mun je dawowa muka yi da Zaitun don bata da lafiya. Madalla almuna huhu, daman jira nake in kamo bakin zaren. Yanzu fi sabilillahi Zaitun bata ji daɗi ba, in rasa masoyi a gidan nan mai ƙaunata da zai faɗa mini jikata bata da lafiya. Inda ba don Rumana ba, ina ga sai dai in ji an yi addu'ar uku an shafa idan lokacin ta yayi. Amma gashi an iya biyowa ta sashi na a wuce a tafi a dubo ta, amma babu azancin sanar da ni ko. Dan kawai kun ga ɗiyana ba su kusa a 'yan kwanakin nan, shi yasa ake mini yadda ake so. Inda suna gari wallahi babu wani shegen gora da zai yi mini haka. Don bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. A yi haƙuri Nanna. Ni ma yanzu Aida ke faɗa mini, kuma ai ta ji sauƙi, amma an yi laifi tuba miki, in ji maman Arisha da sanyin murya. Wucewa Nanna ta yi gaba tana zuba faɗa, inda su kuma suke take mata baya. Aida sai zagin Mima take, murya ƙasa ƙasa ta ce, idan ta dawo za ta yaba wa aya zaƙinta, don sai na haɗa ta da ya Arham, yaron kwashikan nan nata ya sha mata kashedi akan mugun bakin nan nata fa. Yanzu mama a ce komai ga Mima ake ji, alheri da sharri a gidan nan, wannan wani irin bala'i ne. Maman Arisha ta yi dariya ta ce, Mima ta zama BBC kuma Aljazeera a estate ɗin nan ai ta riga da ta saba, ku ci gaba da haƙuri da 'yar ƙanwarku ai da kin ji, da yardar Allah za su yi hankali, wata rana za ta bari. Arham hawaye ke mishi ƙwaranya daga ramin idon shi zuwa tudun fuskar shi, sai jijjiga Dr. Bilal yake, wanda ya kai makura wurin matsuwa, duk idon shi har sun yi ja saboda Arham ba ƙaramin ƙaƙƙarfa ba ne. Anas ne ya fito daga lab ya same su a haka. Arham sai sumbatu yake yana masifa. Da sauri Anas ya isa inda suke ya ce, haba mai gida Arham, ba girman ka ba ne. Da ƙyar ya samu ya ɓamɓaro Dr. Bilal daga bango ya shiga tsakanin su ya ce, Dokta, me ke faruwa ne? Dr. Bilal a fusace, muryar shi na rawa, ya ce, ka bar shi Anas ya yi mini wulaƙancin da zai yi mini don ina aiki a ƙarƙashin su. Haka kawai daga na bashi sakamakon gwajin ƙanwar shi Zaitun shine yake neman hallaka ni. Anas ya dubi Arham da damuwa ya ce, mai gida, gaskiya bai kamata ba, idan ana sara a dinga duba bakin gatari. An ƙi duba bakin Anas. An ƙi duba bakin Anas. Kaga baka san me Bilal ya aikata mini ba, duba kaga abin da ya rubuta. Takardar Anas ya duba ya ce, na gani mai gida, sai me? Wani iska Arham ya fusgar ya ce, wannan tambayar banza ce Anas. Ina so ka koma ka ɗebo jinin Zaitun, ka shiga lab ka ƙara wani test a gabana. Ban yadda da na wannan shashashan ba. Wallahi kai ne shashasha da baka san duniya da rayuwa sun sauya ba. Idan aiki a ƙarƙashin ku zai saka ka ci mutunci na, daga yau na ajiye, in ji Dr. Bilal a fusace. Dan Allah ku yi haƙuri, kar a yi haka mana. Anas ya ce yana riƙo hannun Dr. Bilal da ke ƙoƙarin wucewa ran shi a ɓace. Anas, kar ka ɓata min rai, ka bar shi ya tafi mana, sai me, gari da yawa ai. In ji Arham da yanayin ko in kula. Dr. Bilal bai koma yi ta kansu ba, ya yi tafiyar shi don Arham ya kai shi ƙololuwa, sai murza wuyan shi yake da ya riƙe masa yana mishi zafi. Arham saboda tsabar ɓacin rai duk wata jijiya ta jikin shi ta hirɗa sun fiffito, kan shi ya ɗau zafi, bakin shi yake cikawa da iska yana fusgarwa, abubuwa yake tunani babu adadi. Ya kasa zama sai yawo yake a ƙofar lab ɗin. Anas ko da ya je ɗiban jinin ya samu Momi da su Nanna na fira tare da jimami, ita kuma Zaitun tana bacci. Allurar da ya tsikara mini a farce ya sa na ɗan zabura tare da ɓata fuska. Jinin ya ɗan matsa a ƙaramar roba ya wuce. Sama sama nake jiyo muryar Nanna saboda baccin ya yi mini nauyi. Gyara kwanciyata na yi ba tare da na buɗe idona ba. Na ci gaba da jiyo su. Baccin yana ɗan satana. Anas na zuwa Arham ya bi bayan shi suka shiga lab ɗin domin a yi komai a gaban shi. Ya zurfafa sosai a duniyar tunani. Ruhin shi na ga abin begen shi. Ba abin da kunnen shi ke son ji illa sautin zazzaƙan muryarta mai kama da sassanyar busar sarewa. Haka idon shi sun azabtu da su yi tozali da ita. Ta yaya bugun zuciyar shi zai daidaita? Bai ban sai a wani hali take ba, don tabbas lafiya ba za ta haifar da rashin ɗaukar wayar shi a wurinta ba. Ƙarar da wayar shi ke yi ita ta ankarar da shi. Tashi ya yi a zabure har hannun shi na ɓari. Ya ɗauko wayar, sunan Kabiru Shago ya bayyana kan wayar. Tsaki Alƙasim ya tare da haɗe girar shi ta sama da ƙasa don ba haka ya so ba. Sannan ya amsa kiran. Kabiru ya ce, hello, in kira ka?
Ka ɗauka kuma ba za ka yi magana ba. Jin shiru ya biyo bayan maganar shi yasa ya ce, Alƙasim, Kabiru wai ya aka yi ne? Ya ce yana ɓata fuska kamar Kabirun na gaban shi. Alƙasim, ni fa ba hayaniya nake so ba, daman Siddi ne ya zo karɓar ɗinkin shi. Ganin baka fito shago ba shine ya roƙe ni in kira ka. Gashi nan yana jiran ka. Daga nan Kabiru ya kashe wayar shi. Alƙasim tsaki yayi tare da dafe kan shi. Wayar Kabiru ya kira har sau uku bai ɗauka ba. Shi yasa ya tura masa saƙo don Allah ya baiwa Siddi haƙuri zuwa jibi ya dawo ya karɓi ɗinkin. Dan yau baya jin daɗi. Yana ajiye waya riga ya zuba doguwar rigar jallabiya ruwan hanta, hula fara irin ta ɓanni kasha hadisi ya sa. Sannan ya ɗauki wayar shi da tasbaha. Fitowa ya tare da rufe ƙofar ɗakin shi. Takalma ya sa a ƙafafun shi da sanda yake tafiya don baya son Umma ta gan shi. Har ya kai ƙofa zai fita sai ya jiyo sautin muryarta tana faɗin, "Auta Lele, ka gaida mini da Zaitun ɗin, wato har kan naka yayi sauƙi ko?" Sosa kanshi yayi cike da kunya ya ce, Umma, daman don na san zaki hana ni fita shine yasa nake sanda, shi yasa na so in shalle ba tare da kin sani ba. Auta kenan, amma kana bani mamaki, kai yanzu a ganin ka zaka iya yi mini wayo? Ni ce na haife ka fa, ai duk wani motsin ka ina sane da shi, kawai ina ɗaga maka ƙafa ne, don haka nake son in ja maka kunni da ka yi taka tsantsan da soyayya, ba taka bace auta. Wato 'yan kuɗin ɗinkin da kake samu wanda mun yi da kai za a tara su, ka koma karatu ka ɗaura kan difloman nan, su ne za ka tasa wata a ranka da za ta cinye su tatas. Dariyar shi ya tsayar da maganar Umma, ta riƙe ƙugu da baki tana kallon shi. Umma kenan, ni har kin bani dariya, ai idan kuɗi ne sai dai Zaitun ta bani, don ina da tabbas ko kuɗi na bata ba za ta taɓa kallon su ba bare ta amsa. Umma, ai gwanata daban ce a cikin mata, san Zaitun ba lashen muni bace, idan kuma zancen kuɗi ake to gidansu can ne rumbun kuɗi. Dan Allah Zaitun ke so na Umma ba don komai ba. To ai shikenan, yanzu dai inda take zaka je ba shagon ba kenan. Haka nake tunani Umma, saboda jikina yana bani ba lafiya ba, dan na yi ta ƙoƙarin kiranta a waya amma bata ɗauka ba. Ina son in je ta gefen unguwarsu ko zan samu wani ƙarin haske dangane da lafiyar Zaitun ko wani hankali na zai kwanta. To Allah ya sa dai lafiya. Ka gaida ta, sai ka dawo, in ji Umma ta ɗauki buta ta nufi hanyar bayi. Da Amin Alƙasim ya bi Umma, sannan ya fita daga gidan nasu, sai sake-sake yake yana kwancewa yadda ma zai shiga Rumsham Estate mai matuƙar wahalar shiga. Gashi ya san Zaitun ba kasafai suke fita ba, daman suna samun haɗuwa da ita ne idan ta yi ƙarya za ta je gidan su ƙawarta ko kuma in ta zo kawo masa ɗinki ko karɓa, ta nan ne suke shan soyayyarsu. Anas yana gama test ɗin shi kanshi ya firgita da ganin sakamakon, duk da yana da tabbaci akan ƙwarewar abokin aikin shi wato Dr. Bilal, amma fargabar shi ɗaya yadda zai ba Arham result ɗin, mai zai je ya dawo idan ya gani, kada inda shanuwar gaba ta sha ruwa ta baya ma ta tsaya sha, don haƙiƙanin gaskiya ya tsorata da yanayin na Arham. Dakiya ta zo mishi, wani ƙwarin gwiwa ya ji, don dama ƙa'idar aikin ce sai da haƙuri da kai zuciya nesa da jajircewa. Wannan ya sa ya isa inda Arham ke zaune yana fuskantar shi, don sarai komai akan idon shi aka aiwatar. Miƙa mishi takardar ya ce, mai gida, ga sakamakon ɗin. Da sauri Arham ya amsa, hannunsa har ɓari yake. Manyan idon shi ya sauke akan takardar, wani sarawa kan shi da ƙarfi ya ce, Allah ya Allah. Bai ko ƙara bi ta kan Anas bai bar wurin da sauri. Ajiyar zuciya Anas ya sauke yana yi wa Allah godiya da bai ƙaddaro masa ƙaddarar jinya ba. Zama yana nazari akan sakamakon Zaitun dan yayi mamaki kuma ya ji takaici tare da Allah wadai kan lamarin ciwon nata. Nanna da su Momi suna ɗan taɓa fira kaɗan. Sai Aida da ke danna wayarta kamar an jefo shi haka ya shigo ɗakin. A lokacin idon shi ya rufe rub baya ganin kowa sai Zaitun inda take kwance tana bacci. Ya tunkara har su Nanna da ke mishi magana baya jin su. Da zafin nama ya tashe ta zaune kamar a mafarki na ji an ɗago ni daga kwance zuwa zaune. A hankali na buɗe dara-daran idanuwa na da suka wani limshe kamar na sha ƙwaya. Sun ɗan yi luhu-luhu har nauyinsu yana damuna. A dishashe na hango Nanna da maman Arisha da ke fuskanta ta. Ƙara buɗe su nai nan na ga Momi da ke gefe na. Sai Anty Aida da na gani zaune kan kujera. Wani ƙamshi da ya yi min daɗi ya bugi hanci na. Ƙara limshe idona na yi tare da kallon waye ke riƙe da kafaɗata. Haɗa ido da na yi da shi ya wani muttuƙe fuska kamar zaki. Ɓacin rai kwance a fuskar shi. Ai baccin da ya saura a idona nan take ya wartsake. Haɗa rai na yi Ni ma tare da ɓata fuska na mayar da kallo na ga Momi, dan kaina ya ɗaure, na kasa gano iya abubuwan da na gani a idon ya Arham. A iya sanin halin rayuwar shi da na yi da kuma karantar shi, ya tabbatar da damuwa a tare da shi. Nanna ta ce, "Sannu Zaituna, ya kike ji yanzu?" Murmushi na yi wanda bai kai ciki ba. Na ce, "Da sauƙi, Nanna." Maman Arisha da Anta Aida har su na haɗa baki wurin faɗin, "Allah ya ƙara baki lafiya." "Amin," Momi ta ce tana shafa kaina. Ni kan mamaki nake don har yanzu bai yi magana ba kuma bai sake ni ba. Jin maganar shi na yi har tsakiyar zuciyata, inda ya ce, "Ke tashi mu je wata asibiti." "Kamar ya wata asibiti, Arham? Su ma'aikatan tun ɗazu har yanzu ba su gano me ke damunta ba?" Momi ta tambaya, fuskar tana bayyana mamaki. "Mai gidana, duk ruɗin ciwon ƙanwarka ne ko ka kawo gaisuwa wurin uwar gida? Na miƙo tawa gaisuwar kuma ka ƙi amsa mini. Babu faɗa, me ya kawo gaba? Ai in dai ƙanwarka ne warkewa za ta yi, don cuta ba mutuwa ba. Ai za ka zo ka same ni sai na rama, ɗan wulaƙancin banza," in ji Nanna. Sai a lokacin hankalin shi ya ɗan dawo jikin shi, ya ce, "Ki yi haƙuri Nanna, tuba nake. Ran gida in ba ke ba gida." Kallo na ya ce, "Ke tashi mu je." Ya ƙara da cewa, "Momi, sai ku koma gida, a jikinta da sauƙi, akwai wani test ɗaya da muke son a yi, za mu je a yi yanzu, za mu dawo insha Allah." To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.